Ta kawo kayan gyara kai mata.
Wannan haka yake, Hausawa kan ce ko kina da kyau ki ƙara da wanka, kuma kwalliya ita ce cikar kyawun mace. Don haka ne ma nake gabatar muku da kamfanin Sidrehan, waɗanda suka ƙware gurin gyaran jiki tun daga gashin kanki har zuwa tafin ƙafa. Suna da kayan gyaran fata kamar setin sabulai da vitamins na sha, wanda ke sa fata laushi da fari ta kuma cire ƙuraje ta ta sheƙi. Suna da maganin cire narkanwa, goge tsage ko tabo kamar na ciwo, tiyata har ma ƙuna. Suna da kayan gyaran tafin ƙafa ko hannu, wato pedicure da manicure, kai har ma da na sa haƙwara fari da cire warin baki. A ɓangaren gyaran ƙirji da mazaunai ma ba baya ba, suna da maganin gari na sha da capsules har ma da cream na shafawa. Ina mata masu son ado da gashi amma gashin ya yi gardama, to garzayo Sidirhan, don suna da saitin oil, shampoo har ma da vitamins na sha domin sa gashi tsaho da laushi kuma ya magance duk wani matsaloli na gashi. Sanyi ko kowane iri ne, wala na jiki ko na mara, komi taurin kanshi, ko garzayo kamfanin Sidirhan, suna da maganin shi. A fannin kamshi kuwa ba magana, suna da humra ta ajin farko ga kulakcin masu kamshin daɗi. Uwa uba suna gyaran amarya kamar Dilka Duhan, halawa ga kuma magunguna da sirrikan da ya dace da amarya. Duk da haka kamfanin Sidirhan ba su tsaya a nan ba, suna ba da sari ga ƙananan 'yan kasuwa don su ma su samu abin dafawa kuma a farashi mai rahusa. Taɓe su ta kafafen sada zumunta a TikTok @SidrihanSkincare ko kuma @SidrihanBeauty1. Sai YouTube za ku iya samun su a SR Hausa TV, a Instagram kuma Sidrehan Beauty, ko kuma ku tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka: 0545150468.
Sidrehan Beauty. Yaran mazauna yara da nono, ku zo ku ji sauyi. Sidrehan Beauty.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saƙar gizo kashi na 14. Kirjina wani irin bugu da maganar da mama ta yi. Ni miƙe tsaye cikin tashin hankali ina. Ban gane ciki da goyo ba, mama. Oh, kina so ki ce baki san kina da juna biyu ba? A'a mama, wallahi ba ni da komai, ba ni da ciki. Ta yamma zan samu ciki? Ina ba ni da komai mama. Nace cikin azabar tashin hankali. Ina so na tuna last period ɗina. Wata 2 kenan rabona da period har da sati ma. Kamar wata aka jona shokin jikina ya haurawa har sai da na kai ga zubewa a ƙasa. Ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama? Ba na san cikin nan, idan har cikin Alhaji Haya ne a jikina wallahi zubarwa zan yi. Ba zan taɓa haɗa zuri'a da ɗan luwaɗi ba. Mama, ina ga wani infection ne ya saka ban ga al'adata ba. Na ga idan ciki ne ai ya kamata na yi amai. Daga baya kenan. Ba kallon ki kawai nake ba. Allah ya rufa miki asiri da sutura ki dage sai kin tona wa kanki asiri. Ga dai ciki nan a jikinki. Idan kin dage ba za ki koma gidan Alhaji Yahaya ba. Kin ga sai ki zauna zaman rainon ciki da goyo. Ki kuma yi zawarci da goyon naki. Dan na san ba zai karɓi abin da kika haifa ba. Sai idan ya girma ko ta girma. Bindiki wa kanki faɗa, ki koma ɗakin ki. Ban san me yasa kike so ki kashe auren ki ba. Idan ma dan tsohon saurayin kike ta hukan nan, ya riga da ya manta da ke, yana cin yana rayuwa da matarsa. Amma ke saboda rashin hankali kin dage kina so ki kashe auren ki. Naga auren nan dai ba wanda ya miki dole. Muna so kika kawo Alhaji Yahaya kika dage shi kike so. Haka kawai kuma dan kin mai da mu inda ba su san me suke ba. Sai kika ƙara dawowa kika ce ba kiya son sa. Shikenan mun zama abokan wasan ki ko? Abin da kika so shi za mu ringa miki, ba wanda ya isa da ke ko? To wallahi cikin nan sai kin haife shi. Ko ba za ki koma gidan Alhaji Yahaya ba, wallahi sai kin haifi cikin nan. Ba ki sake zubar ba. Yawan salati kawai nake ina na shiga uku. San ban taɓa kawo kaina samun ciki ba. Ban ga wani alama a jikina da zai saka na zargi ina da ciki ba. Dan na ɗauka duk wacce take da ciki dole ta dinga amai. Amma ni ban yi amai ba. Kuma wacce aka buga wa sandan mutuwa, na manta da ban yi period ba har na wata 2. Kuka kawai na rushe da shi ina ba zan iya haɗa zuri'a da Alhaji Yahaya ba. Gas ɗin na kashe na koma cikin ɗaki don ta pepper soup ɗin ya fita min a rai. Ta ina nan ina addu'a Allah ya raba aurena da Alhaji Yahaya cikin sauƙi, kuma sai cikin sa ya bullo a jikina. Ya aka yi na irin wannan saken ban gane tun wuri ba. Kayan jikina na canza da sauri. Dan sai na je na yi test an tabbatar min da cikin zan san yadda zan zubar. Don wallahi ba zan taɓa barin cikin nan ba. Ina fitowa mama na ƙoƙarin shiga kicin. Tsayawa tai tana kallo na. Inda na hau zura takalmina har lokacin hawaye nake.
Ni dai rabona da kwanciyar hankali da nutsuwa tun kafin na haɗu da Alhaji Yahaya. Ke, ina zaki je? Mama, testin je ne idan na tabbata ko ina da cikin. Oh, ba ke ta kina da cikin ba kenan. Ƙarya nake yi ko? To ki je ki gwajin ki gani. Amma wallahi tallahi kika sake kika yi yunƙurin zubar da cikin nan, Allah ya isa ban yafi miki ba. Tsayawa ne ina kallon mama, inda ta ƙara maimaita kalmar idan na zubar da cikin bata yafe min ba. Haka na fito daga gidan ina jin dama na mutu kawai na huta. Wallahi na gaji, na tsani komai a rayuwata. Hakika kwaɗayi da son kuɗi bai amfani ni da komai ba, sai tarin masifa da bala'i. Ina murna na rabu da gidan Alhaji Yahaya, ashe ina ɗauke da cikinsa? Asibiti biyu na je private da suka ƙware akan aikinsu. Duk test ɗin da suka min da cikin da ya a jikina. Inda nake kuka tunani za a yi cikin shege ne a jikina. Duk da Allah ya san da mama ta yi min, sai da na so na zubar ɗin. Sai kuma na ji tsoro ya kama ni. Idan na zo zubarwa kuma aka samu matsala fa. Idan kuma iya ƙwaina kenan a duniya fa. Haka na koma gida ina jin wani irin zazzaɓi. A ranar kwana ne ina zazzaɓi da kuka. Na riga da na sa a raina wannan shine kaddarata. Ba zan koma gidan Alhaji Yahaya ba. Amma fa zan haifi cikin jikina. Ina ga rabon cikin ya saka na aure Alhaji Yahaya. Da na masa message na ga baya tafiya. Ko da na duba sai na ga ya daɗe bai hau ba. Ai tunda na gane ina da ciki kuma sai na hau laulayi. Ashe duk burin da na san auren Hamud da haifa masa Nadara kamar yadda nake buri da mafarki, duk ya bi iska. Alhaji Yahaya da ban san duk yadda yake ciki ba ma zan haihu da shi. Antin da na ga ta ji daɗin cikin da nake ɗauke da shi, ita ce ta tafi gidana. Wurin ta nemo lambar Alhaji Yahaya a wajen mai gadi. Da ita ma ta ce kamar baya ƙasar yanzu, don lambarsa ba ta tafiya. Ko da ta ji haka ta dawo, wai gidan a kulle yake ba kowa. Gashi ba wani sanin danginsa muka yi ba, balle mu samu lambar da za a same shi. Burin sa ma yanzu ya san cewa ina da ciki a jikina. Duk da kullum sai sun roƙe ni akan idan har na same shi a waya, ni haƙuri na koma ɗakina na haihu. Rabon da ke tsakanina da shi ne ya sa na aure shi. Ni dai jinsu kawai nake. Da hankali na dai ba zan taɓa komawa Alhaji Yahaya ina ci gaba da zira masa yatsa ba. Ni abin da kawai nake so ya san cewa ina da ciki. Idan na haihu na yayi abin da na haifa, zan kai masa kayansa. Haka na wurin nan cikin, albarkacin cikin jikin nawa, su mama suka fara bani kulawa. Har ciki na ya shiga wata 5. Har lokacin ba labarin Alhaji Yahaya, babu dalilinsa. Sai na tsinci kaina cikin damuwa, so kawai nake ya san da cikin jikina. Babu wacce za ta iya haɗa da Alhaji Yahaya sai Titi, ita ce na san za ta iya bani lambar da zan same shi. Ban so ƙara neman ta akan wani abu da ya shafe ni ba, amma tun da ita ce ta haɗa da Alhaji Yahaya, dole ita zan nema ta bani lambarsa. Sai da nema ta kira kusan 5 kafin ta ɗauka, tana wake magana. Duk da wani takaici da bakin cikin da ya rufe ni, haka na daure na fara magana ina. Fatiti, Bintu ce take magana. Bintu, Bintu wacce ce haka? Titi kenan. Ni fa ban kira ki dan wani abu ba. Dan Allah lambar da zan samu Alhaji Yahaya zaki bani. Na ga wannan baya tafiya. Oh, wai Bintu ce? To Alhaji Yahaya ai yana ƙasar waje da amaryarsa. Nemi me yake masa? Ai shi fa namiji mai kuɗi aure baya masa wahala. Duk munin halinsa kuwa. Ko inda yake so wallahi zai samu ya aura. Kina rabuwa da shi na haɗa shi da wata ƙanwar ƙawata, ƴan shuwa, suna can ƙasar waje. Ta yi kuɗi dangin da ba sun warke. Ina neman sa yake akan ki koma, to kin makara Bintu. Ban kira ki dan ki bani labarin halin da Alhaji Yahaya yake ciki ba. Allah ya sa duk matan duniya ya mallaka, ni ina ruwana. Lambarsa kawai ne cike tura min. Har gobe ina kinsa ko a kafa aka ɗaura min shi zan kunce. Da irin arzikinsa kamar gwara talauci ya kashe ni. To idan kina da ƙarfi zaki iya zuwa ki kwaci lambarsa a wajena. Duk ranar da kika ƙara kira na wallahi zan baki mamaki. Daga haka ta kashe wayarta. Amatu. Duniyar da Amurke shirin kaita ya sa jikinta wani irin rawa inda ta ƙanƙame shi. Dan bata sani ba magungunan da ɗirkawa kanta ne suka sa ta yi fatali da duk wani kunya ta ringa amsar saƙonnin Hamud. Idan ta arfe yake. Ƙirjinta na bugu da tunanin irin dauriyar da za ta yi a matsayinta na wacce bata taɓa sanin ɗa namiji ba. A irin labaran da take ji ta san ko yaya ne za ta ji zafi, sai dai cak ta ga Hamud ya tsaya da abin da yake yi, da hakan ya tilasta mata buɗe idanta da sauri. Duk ba haske a ɗakin saboda fitilar dama a kashe yake. Duk da fankar da ke a kunne hakan bai hana su yi zufa ba saboda zafi da ƙanƙantar ɗakin. Ido ta zuba wa Hamud da ta ga ya kifar da kansa yana jijjigawa. Ba ta so ta kawo tunanin Hamud so yake bata a cikin wannan halin. Sai dai ga mamakinta, sai gani ta ya ɗaga ta a hankali ya koma gefenta ya kwanta, yana sauke ajiyar zuciya hannunsa da fara kansa. Ta cikin duhun take kallon sa, tana jin ƙirjinta kamar ya faso saboda tsananin baƙin ciki. Wai shi me Hamud yake nufi da ita kenan? Yana nufin ba zai iya sauke mata haƙƙinta ba, duk da maganin mara ta zuba masa a shayi? So kawai take ta miƙe zaune ta hauyi masa tambayoyin da ke danƙare a zuciyarta. Don wannan abin da Hamud ke mata, Tsantsar rashin mutunci ne da wulaƙanci. Idan ya san ba zai iya sauke matakinta na aure ba, me zai saka ya aure ta bayan ita ɗin da lafiyarta da komai? Sai dai tunanin me hakan zai haifar ya saka ta zubar da hawaye. Dan idan har ta amayar da abubuwan da ke ranta, Hamud ma zai iya zargin ko da ma 'yar iska ce ita, ko ba ta da kamun kai. Nan ko magungunan da ta sha da san Hamud ɗin ne ke ɗawainiya da ita. Hamud ko fuskar Bintu da tunaninta ya sa ya hauka cewa Ahmadu. Gani yake tamkar da Bintun yake tare, a cikin duhun ma sai yake hararo fuskarta. Sosai hankalinsa ya ɗaga da yadda ita ma take maida masa martanin duk abin da ya mata. Wanda hakan ya sa hankalinsa fara ɗan dawowa da tunanin irin artabin da zai sha a daren farkonsa da Bintu saboda tsananin kunyarsa da take ji. Ko hira ka zai mata ne yadda daren farkonsa zai kasance, kashe wayar take yi. Sai yayi da gaske take ƙara saurararsa, ta ƙara da ita fa ba ta son irin wannan hirar. Wannan tunanin ya saka shi buɗe idansa a lokacin da ya ɗauko hanyar da zai sama wa kansa nutsuwa. Inda idansa ya sauka akan fuskar Amatu da ke kankame da shi. Kamar wanda aka sace wa taya, lokaci guda ya ji ya sace. Inda hakan ya sa shi dafe kansa cikin rashin jin daɗin abin da yake shirin yi. Har ga Allah ya san baya kyautawa Amatu. Yanda ma Amatu ta kwaɗaita da shi, bai kamata ya barta a cikin wannan halin ba. Duk da ƙasan zuciyarsa yana mamakin yadda take yi a matsayinta na budurwa, bai kawo za ta na nuna masa tana so ba. Gefe ya koma yana sauke ajiyar zuciya da addu'a ya sake jinsa a cikin yanayi saboda ya sauke wa Amatu haƙƙinta. Duk da ko kaɗan bai je yana ƙaunar ya taɓa ba. Duk abin da ya san zai ya fita haƙƙin Amadun ya yi, amma jikinsa bai ba shi haɗin kai ba. Haka ya ci gaba da kwanciya a gefen Amatu. Da yake jin saukan numfashinta da kamar ma kuka take. San bai kyauta mata ba. Bai san wani irin zuciya ne da shi da ya kasa manta Binta a rayuwarsa ba. Har a ce sai ya tuno da zai iya kwanciya da mace kenan bayan tana cin ƙila ma ta samu ciki. Zafin da ya ji jikinsa ya ɗauka na kishin Bintu da ya rasa yadda zai cire ta a zuciyarsa duk da uban addu'ar da yake yi, ya saka ya miƙe ya shiga ban ɗaki ya hau watsa ruwa a jikinsa. Sai da ya fara ɗan jin sanyi a jikinsa, ya fito ya kwanta a gefen Amatun da ya ga ta juya masa baya. Sosai ya ji ba daɗi a zuciyarsa, Amatu bata cancanci haka a wajensa ba. Wannan abin da yake yi zai sa ta iya da ya daina san Bintu. Tana zaman zamanta ya aure ta ta dole, bai kamata kuma ya zo yana mata haka ba. Matsawa ya jikinta ya rungumo ta ta baya, inda ya ga ta janye jikinta da sauri har tana tashi zaune. Kar ka ƙara taɓa ni Hamud, ka daina tilastawa kanka akan dole sai ka fita haƙƙina. Ai na san ba sona kake ba. Dama tun farko abin da na guda kenan na ce ba na son auren nan. Da a ce tun lokacin da na nemi ka sake ni ka sake ni, da duk ban zo ina kwasar bakin ciki ba. Ina zo na da kai zuciyarka na wajen Bintu da ka kasa cire santa a zuciyarka ba. Bintu tana can tana rayuwarta da mijinta cikin kwanciyar hankali, wacce ta yi fatali da duk wani soyayyar da ka mata. Ta zaɓi wani a kanka. Amma saboda rashin zuciya har gobe da kwan soyayyar da kake, da yake ma ka kasa sauke haƙƙina da ke kanka saboda tsananin san da kake mata. Hamun ni dai ka sauƙaƙe min, ba zan iya jure abin da kake yi min ba. Ni ma ina son na je na auri wanda zai so ni ya ƙaunace ni. Ba wanda na zaune ne kawai da ni zuciya suna ga wata ba. Hamud ba zan iya ba, ka sake ni kawai. Amma da ta kasa danne bakin cikin da ke cikin zuciyarta ta rushe da kuka. Hamud ko dafe kansa yi, dan bai san kuma ta yadda zai kare kansa daga zargin da Amatun take masa ba. Ba shi da kalaman da zai mata ta yadda da shi, dan duk maganar da ta faɗa masa akan gaskiyarta ne. Bakin cikinsa ɗaya da ta gane zuciyarsa na ga Bintun da ta guje masa saboda asarar da ya da kuma maza duniya da ya kasa daina sanda. Sai da Ahmad da ya kukanta mai isarta, ya ga ta sauka daga kan gadon da bargon, ta shimfiɗa shi a siririn space ɗin da ya saura a ɗakin ta kwanta. Hamud ko idan ya ce zai bi ta ya rarrashe ta, ya san za ta ci gaba da maganganu ne. Gashi dare yayi, a gidan za a iya jiyo su. Hakan ya saka ya kwanta kawai ba dan yana jin bacci ba. Sai bakin cikin halin da yake ciki na dakon soyayyar Bintun da baya boyewa. Ta ƙarfi da yaji sai ya sauke nauyin Amatu a kansa. Hakan kawai zai yi wanke kansa daga wajenta. Ta yadda ba wai dan baya son ta ya aure ta ba. Zai koya wa kansa santa da addu'a dole ya cire Bintu ta ƙarfin tuwo. Shi ma ya fara rayuwarsa da Amatun, tamkar yadda ita ma take can take rayuwarta da mijinta. Kiran sallah ya saka shi miƙewa daga kan gadon. Idan ya ce zai sako zai iya taka Amatun da yake jin tana sakin munshari. Da dukkan alamu bacci ya ɗauke ta. Daga zaunen da yake jawo Amatun da ƙarfi kamar wata yarinya, ya kwantar da ita akan gadon. Ya ɗauki bargon ya ajiye akan katifa. Ya shiga ban ɗaki ya ɗauro alwala ya tafi masallaci. Har aka idan gari ya yi haske bai dawo gidan ba saboda kunya haɗa ido da Amatun da yake yi. Ya san bai kyauta mata ba. Bai san ma kalar ƙaryar da zai mata akan shine dalilin da ya saka ya kasa kusantar ta ba. Amatu mace ce ta gari. Da yanzu ya san ba za a samu wacce za ta ma yadda duk buɗewar idanta da wayewarta da yadda ta biyo shi irin gidansa ta zauna ba. Duk da baya son da ta yi masifar burge shi da yadda ta so bashi kuɗinta don ya kama masa haya. Ko don halacci da rashin kuɗayinta dole ya faranta mata. Ya ɓoye ƙaunar Bintun da ya fara tunanin ƙila har ya mutu ba zai goge a zuciyarsa ba. Zai iya ƙoƙarinsa wajen tura Amatu zuciyarsa, ko da baya santa, Kar Amatu ta taɓa ganewa. Da haka ya koma gida bayan ya nema wa kansa mafita, da tunanin shi ne kawai abin da zai iya yi ya iya kusanta Amatu. Ko da ya shiga gidan, ɓangaren iyayensa ya gaishe su, inda suka hau masa magana Amatu. Amatu dai ta sai zuciyar iyayensa sosai. Su kansa yaba halinta da ƙoƙarinta suke yi na zaman da ta yi a gida. Inda iyayensa suka dage da ƙara bashi amana Amatu. Suka hau kushe Bintu akan da ita ce ma sun san ba za ta taɓa yadda ta zauna ba. Take jiransa ba daɗi. Haka kawai kuma ya tsani ya ga ana aibata Bintin. Miƙewa da sauri don ya guje wa maganar, inda ya ringa bin su da insha Allah zai riƙe Amatun da amana. Ya hau addu'a Allah ya jarabce shi da san Amatun ya cire masa Binta a zuciyarsa. Da aka yi koma ɗakin shi, inda ya tarar da Amatu jingine akan gado, ta sa wani farin top, ba ko brazier a jikinta. Da skirt, kitson kanta kuma da aka ɗan yi wa ƙari ta yi fakin ɗin shi. Inda idan da ya kankance ya sa ya ji jikinsa ya ƙara sanyi. Ko kallonsa ba ta yi ba ta gaishe shi. Bai amsa ba, inda ya hau kan gadon ya kwanta a gefenta. Da asan yi wa kansa dole ya riƙo hannunta ya manna mata kiss, idansa a kanta, da san ko hakan da zai mata zai saka ya ji ta shiga zuciyarsa. Amatu kuwa ta fara ƙoƙarin fusge hannunta, don ita kaɗai ta san baƙin cikin da take ji a zuciyarta. Hamud ko ya ƙara riƙe hannun da ƙarfi, inda ta dago ta kalle shi suka haɗa ido. Sai ta ji kamar ruwan sanyi ya watsa mata a zuciya da jikinta. Bata sanya aka yi ta wannan sakin Hamud ya shiga zuciyarta haka ba. Wani sanyin da yana mai gurbin zafin da take ji a zuciyarta. Inda Hamud ya saka mata murmushi, yana, "Ki haƙuri Amatu. I will make it up to you wallahi. Ba dole nake yi wa kaina ba. Ban aure ki dan bana son ki ba. Ina bin komai a hankali ne. Binti is my past. Inda na taso da ita da shakuwar da ke tsakanina da ita, ya saka yake ganin kamar ba zan iya daina santa ba. Amma Asfa tana can tana rayuwarta a gidan wani, hankalinta kwance. Me zai hana ni ma na gina rayuwarta na manta da ita? Amatu, zan so ki fiye da Bintu. Dan kin tallafe ni, kin taimake ni, kin nuna min ba kuɗi ne komai ba. Duk da talaka ne ni, ba ni da komai, hakan bai saka kin kyamace ni ba. Asali yau ga ki a gidanmu, wanda ba kowace mace a zamanin nan za ta iya yadda ta zauna da ni a irin wannan gidan ba. Idan har ban so ki ba Amatu, wa zan so? Dan Allah ki daina zargin bana ƙaunar ki, ki bani time ki gani, kin ji?" Amatu gyaɗa masa kai kawai ta yi, dan sai ta ji ma ta kasa magana saboda yadda yake dan wasa da hannunta. Wani narkewa take jin zuciyarta na yi idan Hamud na magana. Kisan da ya ƙara yi wa hannunta ya saka ta ji kamar ta faɗa kansa. Da ita ta bi shi har ya fice daga ɗakin. Ya dawo da flask ɗin shayi da wani kula a gaban maduban. Inda ita kuma ta miƙe ta saka hijabin da ta yi waje. Ta je ta gaida iyayensa. Ta shiga ɗaya ɗakin da aka sa mata kayan kicin kaɗan, ta ɗauko kofuna da plate. Tana tunanin ta inda za ta ma iya ci gaba da zama a irin wannan gida. Da a ce Hamud ya san inda take wa gidansu ma, da ba zai so wani ya banta ba. Tsine mata akai da za ta zauna a irin wannan gidan? Hamud bai san arzikin tana son shi ya saka take zaune ba, a hakan ma jin da take kamar akan ƙaya. Dole ta yi wani abu, don ko sati ba ta jin za ta iya yi a gida. Tare suka karya da Hamud da yake ce mata akwai wani aiki da aka kai masa na babban mota. Yana sa rai zai dan samu wani abu. Idan har ya samu din zai zo su yi shawara abin da ya kamata su yi. Murmushin yaƙi kawai Amadu ta masa, tana, "Sai ya dawo, Allah ya ba da sa'a." Ko da ya fita haka Binta ta zauna a ɗakin. Tana saƙa da warwara da tunanin ta yadda za ta yi su bar gida, ba tare da Hamud ya kawo tunanin ba ta son zaman gidan ba ne. Murmushin jin daɗi ta saki da dabarar da ya faɗo mata, inda ta canza kayan jikinta zuwa manyan kaya, ta fita tsakar gida wajen mahaifiyar Hamud. Mami ta fita makaranta, daga mahaifiyar Hamud da ta ji suna kiranta da Ami, sai kanin Hamud Jafar da ke zaune a tsakar gida. Yana taya Amin kulla kayan miya. Suna ganin ta suka saki murmushi, Jafar ya hau gaishe ta. Amatu ta amsa cikin fara'a tana wani sinne kai. Ami ko ta ce Jafar ya tashi ya ba Amatu waje ta zauna. Jafar tashi daga kan tabarma ya koma kan kujera, inda Amatu ta zauna har lokacin fuska ta ɗauke da murmushi. Ta ƙara gaida Amma. Ami da ke jin Amatu na ƙara shiga zuciyarta saboda hankalinta da nutsuwarta. Ta amsa tana sa ta kallanta. A kan sirri Amatu 'yar masu kuɗi ce, tunda ta aure Ahmad ta kuma yadda ta zauna a irin wannan gidan, dole ta ji tana santa. Amatu kayan miyan ta hau taya Amman kullawa. Duk da hana tan da take, inda sai da ta gama taya ta ta ce mata, wani aikin za ta kama mata. Ami ta ce mata ba wani aikin da za ta kama mata, ai ta gama komai. Ta ringa sawa Amatu albarka. Amatu cikin jin kunya ta ringa amsawa da amin. Ganin Jafar ya fita waje ya rage iya su biyu. Ta ƙara ƙasa da kanta tana, "Ami, wani shawara na zo mi idan ba za ki damu ba." Ami gyara zaman ta ta ajiye farantin hannunta da take kasa kayan miyar tana, "To ‘yar albarka, wani shawara kika zo da shi?" Ami, ko da aure bai haɗa ni da Hamud ba, ina ganin ku tamkar iyayena.
A inda nake jin ku ba abin da ba zan iya yi muku ba, sai dai idan ba ni da shi ko abin ya fi ƙarfi na. Ami, game da hayan da Hamud ke son kamawa ne da ba shi da kuɗi. Akwai kuɗin da iyayena suka bani akan na jajari, yana da ɗan yawa. To jiya sai nake faɗa wa Hamdu zan bashi ya kama haya, sai ya ce min ba zai karɓa ba. Ami, sai na ji ba daɗi. Ai gani nake kuɗi na kuɗinsa ne, tunda dai ni matarsa ce. Sannan idan ban rufa wa mijina asiri ba, wa zan rufawa? Wannan kuɗin nawa ne, a gani na dan na bashi ba wani abu ba ne ba. Ami, shine nace bari na miki magana ko zaki taya ni yi mishi magana. Ya karɓi wannan kuɗin ya kama mana haya. Tun da Amatu ta fara magana, Ami ke girgiza kai tana, Allah sarki, Allah sarki Amatu, Allah dai yi miki albarka. Hakika ki matar rufin asiri ce. A wannan zamanin ban san ana samun yara masu hankali da tunani haka ba. A yadda zamanin nan ya canza, ban kawo ana iya samun masu irin halin ki ba. Ban da abin da zan ci miki sai dai ne miki addu'a. Ba zan ga laifin Hamud dan ya ƙi karɓar kuɗin ki ba. Ai ko ni ba zan so ya karɓa ba. Dan tsakani da Allah iyayenki baki suka yi dan ki jajari. Ko su suka ji ya karɓa ba za su ji daɗi ba, duk da shi ɗin mijinki ne. A gani na idan har shi bai ƙara miki ba, bai kamata ya karɓi wanda iyayenki suka baki ba. Iyayenki mutanen arziki ne, kar ki manta ko laifi yaron nan bai miki ba. Bai wani hidima a aurenki ba, duk kuka ce kun yafi. A yanzu idan ya karɓi kuɗinki ai yayi son zuciya Amatu. Ki yi haƙuri ku zauna a nan. Tunda nan ne gidanmu ne ba mai ɗaga mana hankali. A natsa zai samu kuɗin da zai ma ƙara gininsa, don kama hayan ba shi da amfani. Da kuɗin da zai kama hayan in ya zuba a gidansa ai ya rage wani abu. Don haka Amatu ki bar kuɗin ki jajarin kamar yadda suka buƙata. Allah dai yi miki albarka. Amin. Zan jajarin a ciki ai, don kuɗin da yawa wallahi. Zai ishe shi ya ƙarasa nashi gidan. Iyayena ma idan suka san halin da ake ciki wallahi cewa za su yi na bashi. Amini dai idan hakin ɗauke ni a dan Allah ki sa baki ya karɓi kuɗin nan. Idan ma kyauta kuɗin ne baya so sai na ranta masa, duk lokacin da Allah ya hore masa sai ya biya ni. Murmushi Ami ta yi tana to Amatu. Ni ma ai bana abu sai na shawarci babansa. Zan faɗa wa babansa yadda muka yi da shi zan faɗa miki. Allah dai yi miki albarka. Murmushin ya iya Amatu ta yi tana jin wani baƙin ciki a zuciyarta. Lalle dangin samu taurin kai ne da su. Ta ɗauka mahaifiyarsa ta fi kowa murna da maganarta. Ta ɗauka za ta iya kama ƙafa da ita, sai gashi ita ce ma take goyon bayan kuɗin da Hamud ɗin bai karɓa a wajenta ba. Ita kam idan ba wannan hanyar ta bi ba, da dukkan alamu sun shirya ta zauna a gidan da take numfashi da kyar. Haka ta koma ɗaki zuciyar ta falda baƙin ciki. A ranar mama mun ce ta kai masa abincin ranar da na dare. Dan ba ma za ta iya nata girkin a gidan ba, dan ba waje. Dole da girkin gidan za su na ci, da dole ke sa ta ci, ba wai dan yana mata daɗi ba. Flex ɗin shayin da aka kawo na da bai dawo ba har lokacin ta juya ragowar magani a ciki, dan za ta ƙara gwada sa'arta, ta ko zai iya kusantar ta. Kwalliya ta da ƙananan kaya, ta ɗan tara ɗakin ta hau jiran dawowarsa. Fifita kawai take da hannu tana buga tsaki. Ta yamma za ta ƙara wata a gidan nan a haka? Ai ba za ta taɓa iyawa ba. Tana fifita tana chatin Hamud ya dawo gida. Kamar dai jiya sai da yi wanka ya ci abinci. Suna ɗan taɓa gida yana ba ta labarin idan ya gama haɗa kuɗinsa zai saka silin a gidansa. Kawai ya san saura wunduna da ƙofofi da wayar. Jinsa kawai take don hankalinta na wajen ya sha shayin da ta zuba wa magani. Sai dai har 12 na dare bata ga alamar zai sha shayin ba. Haka ta kwanta tana ta zazzame kayanta. Ko za ta ji hankalinsa. Hamud. Sai dai tsaya a wajen wani abokinsa da shi ma irin aikinsa ɗaya suka ringa ɗan taɓa hira. A hirarsa yake faɗa masa abin da yake damunsa na kusanta a mutum da baya iya yi saboda santa da baya yi. Duk sai ɗan bashi labari a taƙaice, inda shi kuma ya ce masa akwai maganin da zai bashi ya sha, jikinsa ba zai taɓa sacewa ba. Ya ƙara da bashi shawarar ya cire Binta a ransa, tana can tana rayuwarta da mijinta. Tun a waje shanye maganin da ya bashi, har ya koma gida ya yi wanka ya ci abinci, bai ji maganin ya fara masa aiki ba. Sai dai zuciyarsa ta fara tuno masa Bintu, ya fara jin wani irin azababban sha'awa na taso masa. Jiki na rawa ya haye gadon ya faɗa kan Amatu. Wannan karan sai ya ƙi buɗe idonsa, ya sa a ransa da Bintu yake tare. Alhamdulillah, ta ‘yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 15. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara, wanda like ɗinku a goman farko zai ba wa marubuciyar damar lashe wannan gasa. Ku taimaka mata da likes ɗin a kashi 10 farko da suka gabata, wanda hakan zai ba ta damar cin wannan gasa. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.